Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. To kamar yadda muka saba kawo muku ingantattun magunguna na gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi. To an ji mu shiru na wani ɗan lokaci, wasu suna kiran waya mun daina ganin sababbin fa'idoji. To ba komai ba ne ba, muna sanar da su kawai lafiya lau normal, kawai dai yan gyare-gyare muke yi da kuma sha'anin wasu uzurruka. To wannan shine, amma insha Allah za mu dawo gadan-gadan wajen saka muku fa'idoji masu amfani mujarrabin wanda aka jarraba aka tabbatar da ingancinsu. Wanda a cikin haka ne yanzu ma muka zo muku da wata fa'ida mai ƙarfin gaske wacce muna haɗawa ne da kanmu. Muna haɗawa ne da kanmu ga duk wanda yake buƙata sai ya tuntuɓe mu, mu wato bashi ita fi sabilillahi, ko mu aika mutum duk inda yake ko ya zo inda muke ya wato karɓa. Wannan fa'ida ba komai ba ne ba illa wato fa'idar maganin farfadiya. Farfadiya wata cuta ce mai illar gaske wanda ake kiransu da jinnul katfa. Aljanu ne masu kada mutum. Farfadiya kenan, wanda cuta ce mai wahalar maganin gaske, wanda mu kuma a ƙoƙarin yawan bincike da bibiyar manya-manyan masana da yawan tambaya ya sa muka samu wato ita wato maganin ita wannan matsala ta farfadiya, wanda mujarrabin ne mun ba da kuma an warke da izinin Allah. Wannan magani muna haɗa shi, mun har haɗa mun babbaiwa mutane daban-daban daga gurare daban-daban, kuma an dace an rabu da cutar farfadiya amma da izinin Allah. Wannan shi magani ba sha ake yi ba, ba hayaƙi ba ne, shafawa ake. Kuma ayoyin Ƙur'ani ne zallansu, ayoyin Alƙur'ani ne zalla muke amfani da su, babu wani ice ko ɗaya a ciki. Zalla ayoyin Alƙur'ani ne za mu yi abin mu haɗa, mu yi rubutun mu haɗa mu baiwa mutum ya je ya ajiye shi. Ba ma za a shafa mutum ɗin ba ne wato da zarar an yi rubutun, a'a, ajiyewa kawai ake, shi ne maganin. Za a yi rubutun da niyyar da sunan wanda yake da wannan matsalar, da niyyar shi za a yi amfani da shi, ba wai za a rubuta sunan shi ba, ba ma a rubuta sunan shi, kawai za a yi niyyar wane za a yi wa wannan rubutun, niyya kawai za a yi, a rubuta masa a aje, shikenan, to ya rabu da wannan matsalar. Za a aje ne ko da Allah ya kawo su wata ran sun kada shi, to sai a yi masa amfani da wannan rubutu a shafe masa jikinsa, shikenan. Amma kuma zai yi wahala ɗin masu dawo su kada shi, ko da yana faɗuwa sau 3 a rana, to insha Allahu zai iya shekara 3 ma bai faɗi ba. In ya sa amma sun tafi kenan har abada, kuma ya rabu da su kenan. Wannan mun jaraba ne, mun babbada kuma an dace da izinin Allah, an rabu da shi kwata-kwata. Akwai wanda suke suna nan suna ajiyar rubutun tsawon lokaci, mutumin ya daina faɗuwa ko yaron ya daina faɗuwa, mai larurar ya daina faɗuwa, an samu waraka an warke. Wannan mun jaraba ne. Kuma in za mu haɗa mutum zai ba mu, dan na mance akwai turare guda biyu da ake saya, turarurruka wanda su ma dai sun shafi turarruka ne na iska irin su ɗan duwala ne haka, to duk su ne dai ake sassaya wanda za a haɗa masa na shafawa bayan an masa amfani da shi. Wannan su ɗin ma ba wai zai ci gaba da shafawa ba ne daga an haɗa abun, za a aje ne har sai ran da suka kada mutum. Ballantana ma ba za su kada shi ɗin ba, sun tafi kenan. Da zarar an haɗa aje shi kawai ake shi kenan, kuma an rabu da su da yardar Allah. To ko da wani abu Allah ya kaddara dai sun dawo ɗin misali, wanda dai bamu cika samun haka ba gaskiya, a haɗa ka ga wai sun zo sun taɓa mutum, a'a, in dai an haɗa sun rabu da shi kenan. To ko da sun dawo ɗin an yi amfani da rubutun an shafe masa jiki a lokacin da ya faɗi, to sai kuma a yi amfani da turaren a bashi inda ya kwanta zai riƙa shafe jikinsa. To wannan shine taimakon da muka zo muku da shi ga duk wanda yake da wannan larura, an gaji da wahalar neman magani, to insha Allahu a tuntuɓe mu, za a warke, za a rabu da ita wannan matsala ta farfadiya. Shi wannan turare iyaka kawai za mu karɓi kuɗin turare a hannun mutum, zai turo mana da kuɗin turaren da za mu saya da kuma waɗanda za a sa su yi rubutun wannan ayoyi ɗin, almajiran da za a sa su yi wannan aikin su ma za a sallame su. Shikenan, ba wani abu da za a ce wai a yanka ko wani abu, duk babu wannan. Illa kawai za a yi haɗa abun a aje rubutun nan a ba mutum ya aje abinsa kusa da ɗan uwan nasa da yake da wannan matsalar. Ran da Allah ya sa hakan ta faru sai a shafe masa jiki, wanda ba a ma samun haka ɗin da yardar Allah. In an riga an ajiye to an aje shi kenan, kuma ba a rabuwa da shi, a ɓoye shi a adana shi da kyau. To wannan magani kenan, wannan magani yadda muke haɗa shi kenan insha Allah. Abin sadaka kuma Ba a lokacin ma za mu ce mutum ya ba mu abin sadaka ba, har sai ya ga garantin lalle insha Allah maganin nan fa yana yi. Shi da kansa ma zai fi ba da abin sadaka na kirki. Abin da za mu ce ma ya ba mu sai ya ninka mana insha Allah, saboda murna da jin daɗin wannan taimako da za mu bayar da izinin Allah. In ji dai abin da za mu nema wajen ka kawai kuɗin wannan turare da za mu saya guda biyu da kuma kuɗin almajiran da za a sallame su, ɗan abin sadakan da za a ba su su kuma dan ba biyan su za a yi ba. Sai dai a ba su ɗan abin sadakar abu wahalar da suka yi na wannan zaman rubutun da za su yi. To shine wannan abin sadakan mu. Sai bayan wani lokaci, kai da kanka yanayin lokacin da mutumin naka yake faɗuwa, ko dan uwan naka ko yake faɗuwa ko take faɗuwa, kai ka san kila yana faɗuwa duk sati, ko a sati yana faɗuwa sau biyu, ko yana faɗuwa sau uku, ko duk wata ne yake faɗuwa. To kai da kanka za mu baka lokaci, lokacin faɗuwa nan tashi zai zo ya wuce, ya wuce, ya ta wucewa, a ta ninninka adadin lokacin da yake yana faɗuwa din sau ba iyaka ma, har tun kana lissafi sai ka mance kila tun lokacin rabon da ya faɗi. Sannan kai da kanka za ka ga eh ya dace, kai da kanka za ka tuntuɓe mu, to ga halin da ake ciki. Eh, bawan Allah nan ya warke, ya samu sauƙi. Sannan bayan haka kuma ya wannan ya abu ya labarin me yake da suna abin sadaka. To kai da kanka insha Allah abin da za mu ce ka ba mu sai ka ninninka mana abin da muka nema, sai dai mu muka ce ka bari kawai. In dai kana da hali din, to insha Allah sai ka ninka mana, sai dai in baka da hali kawai ka ba da abin da ya sauwaka, shine kawai. Eh, to wannan kenan. Naku ne Musa Muhammad Gyara Kayanka. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan wata matsala da ba a taɓa ji a baya mun yi bayanin ta ba, za a iya kira mu a lambar waya 08036472402. Ku share ɗin wannan bidiyo kuma ku yi mana like. Haka in ba ku taɓa mana subscribe ba, ku danna mana subscribe a wannan channel ta Magani a Gonar Yaro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Masha Allah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.